Malamai na ci gaba da yin raddi akan maganganun da wasu daga cikin malamai suka yi akan janibin iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inda daga cikin manya-manyan malaman da aka fi sani suka yi shura a wannan ƙadiyya akwai Sheikh Junaid Bauchi, inda ya fito yake bayyana wa duniya cewa ba za fa su yadda a ci gaba da cin mutuncin janibin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Duk wanda ya zagi mahaifan manzan Allah ya zagi manzan Allah ne, kuma hukuncin da yake kan wanda ya zagi Annabi shi yake kansa. Kuma duk duniya su shaida, duk yanda ake son a zauna lafiya to a bar zagin iyayen manzan Allah. Wallahi ba za mu yarda ba. Duk yanda ake so a zauna lafiya, wallahi a bar zagin mahaifan manzan Allah. In kuwa za a zagi mahaifan manzan Allah, wallahi tallahi za mu yi bore, ba za mu yarda ba. Ba da mu yarda ba, wallahi ba za mu yarda ana taba iyayen manzan Allah muna bacci ba, wallahi ba za mu yarda ba. Za su kashe mu da bakin ciki. Bakin cikin da yake ciciya a zuciyarmu saboda wannan maganar ma ya ishe mu azaba, ya ishe mu azaba. Saboda haka wannan yana ihtimalin baffa ko wa ko wani abu. Kuma ayoyin Qur'ani shi yake tabbatar da cewa idan an ce al'abu yana iya ɗaukan ba baba mahaifi ba. Gashi Allah yana ce a cikin suratul hajji, millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada 'ala an-nas. Allah ne yake faɗa addinin babanku Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ai ba babansu ba ne, kakansu ne ko? Amma Allah ya ce babanku. Kaga Annabi Ibrahim kaka ne, amma ya kira shi da sunan uba. Ga ma hadisi ingantacce da manzon Allah ya ce urida alayyal anbiya'u fa iza Musa darbun min rijali ka annahu min rijali shanu'a fa iza Isa ibn Maryam aqrabu man ra'aytu bihi shabahan Urwa ibn Mas'ud fa iza Jibril aqrabu man ra'aytu bihi shabahan Dihiyatal Kalbi fa iza Ibrahim aqrabu man ra'aytu bihi shabahan sahibakum.
Ɗaya daga cikin ɗaliban Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara ya tura tambayoyi ga matasan malaman ɗariƙar Tijjaniyyar nan Sheikh Abdul Fatih Sani Al-Tijjani da kuma Sheikh Munir Adamu Koza da kuma Sheikh Junaidu Bauchi da kuma Sheikh Nasir Ado Musa akan ƙadiyar da take faruwa ta janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyayensa.
Alaihi salatu wassalamu, game da domin na ji shi Sheikh Junaidu na ga ya yi maganganu, kuma alhamdulillahi Allah ya saka musu da alkhairi. Wai aka ce ana bikin duniya akan na kiyama. Tambayar da nake so na musu a baya, ko da yake har yau har gobe ma ni ina da saɓani da su game da ganin malamina ya taɓa iyayen ma'aiki, ya taɓa ma'aiki alaihi salatu wassalam, Sheikh Mallam Abdul Jabbar. A yanzu na ji irin yadda suka fita kaza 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 kaza, irin an ɗau zafin nan. To a mazanninku na malaman malamai, Allah saka muku da alkhairi, muna godiya da muka ga kuna ba da gudunmawa. To amma tambayar da nake da ita shine, su wayannan hadisai, musamman yanzu kamar shi Dr. Idris na Dutsen Tanshi na Bauchi da kuke ta a kansa dai aka yi ta ca aka yi ta magana, za a yi fito, za a yi wane ne, za a yi. To alhamdulillah, me matsayin su kuma wanda suka rawaici hadisan? Na san akwai Hamadu, musamman babban sahabin nan da ake ce masa Anas bin Malik, shi me matsayinsa? Shin wannan abin da za a yi na zagi na wane ne na faɗan baƙaƙen maganganu game da masu iyarwa, shi fa Dr. Idris abin nan fa ya gan shi a cikin littafai na Ahlus Sunna. Ahlus Sunna ma'ana har ku 'yan ɗariƙa kuma kuna yi kirari a cikin Ahlus Sunnan nan kuke. To littafin nan an samo shi cikin Bukhari Muslim, hadisan nan an samo su cikin Bukhari Muslim. Me matsayin sahabban da suka rawaito wannan hadisin a gunku? Domin ai kuna daga cikin kafan karan da aka riƙa buga daga da kukan cewar Malam Abdul Jabbar ya zagi sahabbai, zagin sahabbai yake. To duk wanda zai fito yanzu ya kalubalanci Dr. Idris, to dole sai ya duba waye suka rawaici hadisan. Zagin in zagin su za ku yi, in me za ku yi, ba zai bar kansu ba. A ƙarshe ni shawarar da nake baku guda ɗaya, Ya kamata ku fito ku yi karatu. Akwai hadisan da kun riga da kun sani, mun sani ba za su inganta ba, kuma suna cikin manyan littafai, kuma kuna intisabi da wayannan. Wato abin yana ban mamaki da yanzu na ga shauran 'yan ɗariƙu wanda a baya suka yi fice wajen cin mana cin mutunci, in mun fito za su ce malamin mu zagin sahabbai yake, zagin wa yake. Yau kuma gashi duk wanda zai zagi wanda ya faɗi hadisin nan da yanzu ake ta balahira, to fa sai ya koma kan wayancan. Shi samu muka ce duk kasaita sahabi, duk girmansa, in dai zai rawaici hadisin da ya ci mutuncin annabi, to za mu yi watsi da hadisin. Wannan shine mawkifinmu. Kuma yanzu gashi nan, dama malamin ya faɗa ya ce shi kamar ruwan dankwai ne, ka ƙi shi a tudu ka je ka sha shi a gangare. Gashi yanzu duk kun karɓi abin ɗin, ko ba ku fahimci hakan ba? To nan dai shine mu dan abin da za mu bi ta akai. Kuma muna godiya da kuke fitowa kuke wannan girar, amma kuna da shauran aiki. Lokacin kuna yara, Malam Abdul Jabbar ya zo Bauchi ya ba wa Idris Dutsen Tanshi amsa, amma ba irin wannan wanda kuke bayarwa ba. Malam Abdul Jabbar ya zo Bauchi, ku je ku binciki NTA Bauchi, lokacin da ya zo shi, ina ga suna da document ɗin lokacin da ya zo ya zauna. In ma ba su da shi, mu kuma magana ko ta private ne, in ka gana lamba ta ka za ka gani akan abin ina ka kiran ni zan turo maka. Malam Abdul Jabbar da ya zo Bauchi sai da a cikin hadisin ma sai da ya cire illoli na hadisi guda 12, kuma ya ɗaure ta da aya ta Ƙur'ani, ya ɗaure wannan hadisin da aya ta Ƙur'ani 18. To amma duk ku gaba ɗaya ba mu ji wannan ba, sai zaurance kuke yi. Wannan hujjar da kuke bayarwa ba za ta isa ba. In dai Bukhari da Muslim duk abin da ya zo a cikin su ingantattu ne, malamai ba za su daina faɗan wannan ba. Duk kuma kuna gani yanzu ka ɗauki Dr. Jalo Jalingo, lokacin da aka ci a kansa buɗe littafi ya rinka karantowa. To in fact kawai dai dole ku kare ta wayannan sahabban da suka rawaito wannan hadisin, shine zaman lafiya. Allah taimake mu, Allah dafa mana. Wayanda su kuma suke a cikin wannan rashin sanin, muna fata su gane cewar annabi ba ƙaramin abu ba ne, annabi ba ƙaramin abu ba ne, a taka a hankali. Yau in iyayen annabi aka ce suna wuta, kai menene ribar ka? Annabin naka ai abun gori ne ma, misali ga kaddara. Saboda haka iyayen annabi gashi nan gasu gasu iyaye ne wanda ma tunda ake haifan annabawa ba a taba samun iyaye na irin na manzon Allah ba. Kamar yadda na ga wata mata tana ba wa Dr. Idris amsa kan cewa ta ya za a yi mahaifiyar annabi sallallahu alaihi wasallam, mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wata 7 a ciki mahaifinsa ya rasu, yatumarsa manzon Allah na shekara 7 ta rasu. To wani sako aka turo musu suka ce ba za su yi ba, suka zama yan wuta. A dai duba wayannan abubuwa. Mu kullun damuwar al'umma su gane, ba wai su ba zama ba. Wannan gubar da ake ganin malaman nan suna faɗa tana cikin littafai. Ƙoƙarin da za a yi shine ya za a yi a yi tankaɗe da reraya. Abin fa da za ku yi kenan, wallahi duk wani abu da za ku faɗa ku yi zagi, wala ba hujja ba, ku fito ku hau wannan layin da Maulana Amir Alwa'izi ne ya hau yake baje hadisai na karerake. Kuka taru da ku da su yan izalan a baya wanda yan uwanku ne na zumunci, kuka zo kuka ce malamin mu ya zagi annabi, kuka sa aka kama shi aka yi wani. Dole sai kun gyara. Kar ka dube ni a magana da nake yi ka ce wannan wani jahili ne, wani wanda bai san ko ba. A'a, idan ka ƙi ta yanzu ma wannan magana da nake yi dan saboda ni jahili ne ban san ko ba, mu je zuwa a gaba za ka fahimci me nake faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.